Da na yi zuwa lokacin, amma kullum suna ba su daina magana a kaina ba, ba su daina damuwa da ni ba. Yanzu shidda ta karu daga wancan 15 din, 21 kenan. Haka shi Sheik ɗin wata rana zai je Abuja a cikin ayari tsakanin Jere da Buhari, shi ma Allah ne ya kare da sojoji. Kun ga dai shekara 5 da wani abu ko? To tun daga lokacin har zuwa yau, har yanzu akwai checkpoints a wannan hanyar. Ba wai dan su aka aji checkpoint ba a ranar. Kun gane ne? Sannan bayan haka sai ya zama in ka kalli 11, 12, 13, 14 ga watan Disamba 2015, kai reviewing ɗinsu, to za ka gane abin da nake magana a kai. 11 ga wata shi ne rigimar Gabari ranar Juma'a. Kun gane ne? Ita wannan waƙiya ta zo ne ta lulluɓe rigimar Gabari, wadda mai babban rawa ita ce Malama Zina. Shi Hamza Yawuri bai goyi bayan aje a wannan rigimar ba, ya saba da su sosai. Malama Zina lokacin ta fara campaign cewa waƙoƙi akan a'imma sun yawa, sun isa. Yanzu kuma littafan da ake karantawa su ma a ajiye su, a koma Jundullah da Ma'alim fi Tariq na da, na asali na gwagwarmaya. Daidai a doron wannan campaign ɗin ne wannan waƙiya ta fa ta ce mutane wai sun narke. Kuna ji na sosai? Shi mutane sun narke, kuma an fara waɗannan waƙoƙin. Ta ce a koma Milestones, a koma Jundullah. Na? Ba a yin takbir. Kun fara tunawa yanzu? Shi yasa nake so muku reconstructing, ko da sketchy reconstruction. Sannan in zo har ita kanta ba waƙiya. Malam ya lura akan cewa a idan mutane aka yi wa'annan abubuwan. Kun lura? Ban son istibaki, zan zo wurin. Cewa a karanta su Ma'alim, a karanta Jundullah, ma'alim, ma'alim, jam'in ma'alam. Kun lura? Ba mu'allim ba kamar yadda wasu suke cewa. Kamar na ji Malam Mujahid, abin mamaki. Shi wannan an bani na kalla guda biyar, clips guda biyar. Na je na cewa mu'allim fi tariq. Kamar haka na ji ya ce ma'alim fi tariq. Kun gani? To ana cikin wannan cewa a koma a dinga karanta wannan littafin, a bar yabon a'imma, a bar kaza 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 da sauran mulaza kan Dr. Bashir Ali Umar. A cikin dai wannan firar da ban gani din ba, wanda na ce a bani ba bani ba har yanzu. An ce kamar ya ishara akan cewa zuwan Malama Zina Iran ne ya tasiri akan ta shi an cigo. Wannan is not historically factual. Ka gani? Ma'anar ita ce ba wai yayi ƙarya ba, yana nufin ishtiba. Dan ce is not historically factual, abinda nake nufi shine yayi ƙarya? La abadan. Abinda nake nufi shine cewa ba haka bane. Da gaske ta je Iran farko farkon 80s, amma lokacin da ta je Iran din, ya kamata a ce Dr. Bashir Aliyu ya sani. Ta dage ne akan cewa ita sunniya ce, kuma tana so ne a kai ta makarantar sunna, kuma Iraniyawa suka yi iltizami suka kai ta makarantar sunna. Ta dage, kuma haƙƙinta ne. Ba ina gyara record na history ne kawai, ba wani abu ba. Ta je Iran ko da Malama Rabia ko da Malama Safiya, amma na fi tunanin Malama Rabia ne.
Kuma lokacin da suka dawo ɗin, da mu da su Malam Bashir ɗin da kowa da kowa a wannan dai Central Mosque ɗin ABU, a sashen mata daga baya kenan, a farfajiyar da take tsakanin sashen mata ɗin da wajen masallacin, a nan ne muke zama. Da gaske suna yanko rassan itace su ce za su yi sallah da sauransu, amma wannan bai da alaka da shi a ko ta kusa ko ta nesa. Kuma haka ta ci gaba akan sunancinta har 94. Na ji malam yana cewa 20s maimakon ya ce 2000s a fira da Marziye. Da na ce 94 ne, sai na suna yana nufin 1994. Har a lokacin tana cewa ita ba malika ce. Har sai lokacin da zan tafi Iran a August 1994, na bata Fatima the Gracious da Ali the Magnificent. Sauran sunan shi tarihi. The rest is history, kamar yadda Bature yake cewa. Amma a yau in suka yi aiki, hujja ne a kanmu kuma jarabawa ne a kanmu. Kuma suna da haƙƙin su zage mu, mu kuma haƙƙinmu shine mu shiru. An lura? Malam Bashir ya san harka sosan gasken gaske, su ne farko, mu muka bi su. Da gaske ne lokacin da bayan da aka ɗaura malam, su kuma suka bar ABU, sai ya zama contact ya yi karanta sosai har wurin shekara 3. Amma dai akwai contact din, musamman bayan da suka je Norwich. Shi ma na ji Malam Mujahid na cewa wai Norwich kama a Spain ne ko? Norwich ba a Spain ba ne, a UK ne, garin Norwich. Mun ma je ni da Kudu, Muhammad Kudu. Amma lokacin da Malam ya fito 84 daga Enugu, ya zo, Malam Bashir ya zo daga Kano din, har a lokacin yana Nigeria, kuma ya zo masallacin ya biyu. Ni na ɗauki hoton, ni ne recording jawabin da malam ya yi. Kuma Malam Bashir ne malam ya sa ko ya addu'a ko whatever, sai ya karanta ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha, har zuwa ƙarshe, amana da sauransu. Ya koma Kano har waƙi a 87 ta zo ta Kafancan, yana nan. To bayan Kafancan ɗin ne muna kurkuku, zahiran ya tafi Saudiya. Kuma hadda haka akwai alakoki tare da shi, mu kuma 'yan wanye na jini. Har haka akwai alakoki tare da shi din. 1993 ya taɓa zuwa Zaria din ya ziyarci malam, shi da matar shi a Zaria, a Kwarbai. Daga nan sai ya zo ya ziyarce ni nima a gida a ban Zazzau. Yanda ya yi ma malam, ya ce ya ma malam tambaya daga baya, ni ma na mashi ce mashi me ce matsalar ka da Shi'a? Saboda ya ga littafan da na zo da su daga Iran 92, kun lura? To ya gansa haka, sai muka fara magana akan littafan. Sai na ce mashi me ce matsalar Shi'a? Sai ya ce man arraft shine matsala. Raft, kun lura ai? Ban manta ba. Shi da matar shi suka zo. Saboda haka ya sani. To Malama Zina haka ta dinga yi akan wannan asasin, sai ta sa aka tafi Gabari. Ranar Juma'a aka kashe 'yan uwa guda huɗu, suka gudo daga garin, amma sun taho da gawawwakin, saboda aƙida ce a cikin 'yan uwan cewa recovery din jikunansu, kama aƙidar soja ce, kun sani aƙidar soja ce wannan. Saboda haka sun zo da wayannan gawawwakin guda huɗu, an ajiye su a Bakiyatullah akan cewa gobe in aka kafa tuta za a yi masu ban girman shahidai a binne su.
Kuna bi na? A haka ne sai kashe gari waƙi'an ta faru. Kila wayannan gawawakin guda huɗu suna daga cikin wanda aka tattara aka je aka zubar a Shika. Kuna bi na sosai? To, shi Sheik a firashi da Marziya ya ce wai an yi amfani ne kamar da pretext ɗin cewa wai sun kare hanya, wato kamar bai faru ba. Sai ya ce in ma ya faru ɗin, to ai wurin na da nisa da gidan shi kamar kilomita 3. Ba wannan gaskiya ne ba, wani ya dame ne kamar irin mu ɗin nan da kowa da kowa da ya san wannan abin ya faru, yanzu ana so a sa mu samu shakka akan cewa ya faru. Ba ku gane ni ba? Kuma dole mu samu shakka ɗin. Suka tare titi. Ni ɗin nan fa, ni ɗin nan na kira Muhammad a ranar Asabar. Muhammad ɗan Sheikh Zakzaki, ina da alaka da Muhammad, ban san yanzu ba, a lokacin sosan gaske, wadda su ɗin ma ba su sani ba, ban san me yasa nake faɗi ba yanzu. Kila yana so, kila zai so, kila ba zai so ba. Shi yasa ma nake da lambar shi, shi yasa na kira shi. Kuma wannan da'awar da nake akan cewa na kira shi din, security agent za su iya tabbatar da ita. Zuwa kawai za su yi sabu 14, 12 December 2015 da namba ta waya su retrieving firar. Ko da Muhammad bai yin amfani da waya yanzu, wannan lambar ba matsala ba ne, in record ɗin yana nan. Voice ɗin shi za ta zo, me muka tattauna da shi zai bayyana. Kamar da'awa ce ba nake ga duk wanda yake da tasiri akan dan Allah a ɗauko wannan firar. Officially daga gwamnatance nake nufi, da kuma a securitance. Ina ma za a yi, ina ma haka zai faru. Ya za a ce bai faru ba? Na kira Muhammad, na ce mashi, Muhammad, me yake faruwa? Ya ce ai shi ma yanzu ya bar wurin, yanzu ya bar Husainiya, saboda mutanen sun taso mashi suna mashi rashin kunya da hayaniya. Na ce ku hana wannan abin faruwa, ka gaya ma Abba cewa yana kar a yi rigima. Ni ɗin nan fa, ni ɗin nan fa, ni ɗin nan da kuke gani abin zagi. Sai ce ai Abba ya ce kenan daga baya, sai ai Abba ya ce kowa ya yi nashi, su su je su yi bikin su, mu kuma mu kafa tutar mu. Da da shi aka ritsa, da ya sensin cewa mutanen wa lawless su yaran, kawai sai ya tafi daga wurin. An ce yakan gargaɗi su Ahmad sosai. Da yawa daga cikin yan uwa suna ce mashi wai sympathizer, mai tausayi, ya shiga okay masu yan kallo irin ya shiga yanzu sunan shi rubu irin mu kenan. In kun tuna ran da muka je ta'aziyya 2014 baya gidan. Daga baya mun yi magana da shi a waya bayan da muka gama ziyarar, muka ga ta'aziyya. Sai ya ce ma yana around, yana neighborhood, yana unguwar, kawai ya ƙi shiga gidan ne. Shi ma wannan za a iya bincika, ya ɗauko record ɗin. To kuma a 2014, in na mai da ku baya kadan, wannan muzaharar Kudus, in malam bai sani ba ya kamata ya sani yanzu. Mu wazifa akan mu za mu faɗi. An riga an gama muzaharar Kudus a PZ a rannan. Ahmad ya zo, ko akan bike ko akan whatever, sai ya zama Jeep ko Land Rover ko irin abin da ya kama da wani na sojoji sun zo za su shiga depot. Ba su da alaka da mazahara, sojojin sun zo wucewa ne, sai aka fara jifansu. Wasu mutane sun ce Ahmad na da bindiga a hannun shi, wasu haka suka faɗi. Yau zan ce wasu daga cikinsu sun ce yana da bindiga. Wannan ba za a iya gaya malam shi ba, kuma an gaya mashi ba dole yadda ba. Wayannan su ne matsaloli. Kaman sun bi su ne da gudu, sun bi sojojin, shi sa sojojin suka ruga. Ai a lokacin ba su fada ba, sai suka ruga da gudu suka shiga cikin depot din, suka samu sanctuary kenan, sai suka dawo da shiri. Shine abin da ya faru ya faru. Amma ba wanda zai iya gaya wa malam wannan. Lokacin da Haruna Shaleng da Abdullahi Ɗanladi da ire-iren su sun sani, saboda lokacin da ake gaya musu ana rigima a PZ ba su yadda ba, saboda tuntuni sun riga sun bar wurin. Sun ce ba wata rigima da ake yi, an gama muzahara da wayannan 'yan Abul Fadl ne da su Ahmad. Shi malam ba a gaya mashi, wato baka isa ka gaya tsoro ake a mashi bayani ka ce Ahmad ya ja rigima. Ko ba Ahmad ma wani lokaci ai haka yake shi malam ɗin ko akwai lokacin da aka taba samun matsala tsakanin Alhaji Ɗanlami da Abubakar Almizan akan wata wadda suka ɓoye, wai dole sai an aurar da ita ga wanda suke so. Kun san suna yin ko? Sai aka je aka ɓoye ta a wani wuri. Baban ya zo ya gaya ma Alhaji Ɗanlami, saboda Abubakar Almizan a gidan Alhaji Ɗanlami yake zaune a lokacin a sama. Alhaji Ɗanlami ya ɗauki wannan mutumin ya kai shi gaba da gaba a wurin malam. Mutumin ya faɗi abubuwan da suka faru da yanayin da ‘yar shi ke ciki, sai ya ce ba dai Abubakar Almizan ba, ba zai wannan ba. In ce Abubakar Almizan ba zai wannan ba, amma shi Alhaji Ɗanlami zai iya zuwa ya mashi ƙarya kenan. Tunda me yake nufi, implication ɗin shine da Alhaji da mutumin sun yi ƙarya. Kuma a nan magana ta ƙare. Haka su Haruna Abbas ma suna yi, su Shaleng ɗin da sauransu. Kowa tsoronsu yake ji. Kun gane abin da nake nufi? To lokacin da aka yi wannan waƙen 2014 ta Kudus ɗin, ya samu tausayawa sosai genuinely. Kowa da kowa ya je ya yi ta'aziyya, ba mun je mun yi ta'aziyya, kuma ya karɓe mu sosai. Har a lokacin ma ya dinga gaya mana cewa shi ya manta ma da abin da ake cewa yunwa ko bacci. To daga lokacin ne abubuwan suka ƙara bunƙasa. Har ya zama wannan kata-kata ɗin. Allah ya kare, na gaya muku a hanya Abuja. Su dama suna da wannan da su Kuka Sheka. To har aka zo wannan wurin suka tsaye da Chief of Army Staff. Ko da yake yanzu ana so a ce mana bai faru ba. Yanzu wannan laifi ne muke yi da muke cewa haka ya faru. Mu wannan bai hau kanmu ba, ya hau kan 'yan IMN ne. Mu za mu faɗi. Aka yi abin da aka yi, aka yi. Kuma malam ɗin ya yi magana da gwamnan Kaduna a lokacin. Saboda lokacin da gwamnan Kaduna zai bar Kaduna ya tafi Zaria, ya gaya ma 'yan jarida cewa gashi yanzu akan hanya za shi Zaria. Ya bar PMB. Rannan ana wani function a gaban Kaduna State University ko wani abu dai. PMB ya zo, amma saboda wannan abin da ya faru, gwamnan ya tashi ya tafi Zaria. Kuma inda Sheikh Zakzaki zai karanta recommendations ɗin JCI, wanda na samu lokaci zan karanta muku a nan wurin. Sun ce gwamna ya yi magana da malam a waya. Ƙarya suke yi kenan. Sun yabi gwamna, suka ce amma gwamnatocin da suka zo kafin shi su sun yi sakaci, amma shi ya ɗauki mataki na gaggawa. Saboda ya yi magana da malam nan a waya, ya je a lokacin ana rigima ɗin tsakanin sojoji da su 'yan uwan, ya je wurin.
Daga baya ne abin ya ƙazance lokacin da suka yanke su sojojin akan cewa to a je a kama malam. Kun san daga inda rigimar ta ɓaci sosai gaba ɗaya daga nan ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Lokacin da aka ce to yanzu a je a kama malam. To da wannan tunanin nasu, lokacin da aka je kama malam sai suka ga yaya za a yi malam ya kamu? His Eminence Ayatollah Allama Mujtahid Marja. Suka ce Allan baran inda a ce malam ya fito kamar yadda Imam Khomeini ya yi, tunda sun ce suna bin ba su suke bi ba, da ya fito ya ce ni ake nema kamar yadda Hussein alaihi salam ya yi, ya ce ku ɗauki dare a matsayin raƙuma, ku je ku ɓace a cikin sawa ɗin mutane, shikenan kowa ya manta da ku, ni ake nema. Ku shiga duhun dare a ɓoye, ku koma garuruwanku, ku saje da mutane, ku saje da mutane kaman komai bai faru ba, ku banni ni kadai. To ba haka aka yi ba, sai aka ce ba za a kama shi ba. Akwai wani Ibrahim Usman ko wannan ɗan jaridan sa din, wannan media waye ɗin sa din, spokesperson din. Lokacin sun yi imani sosan gasken gaske akan cewa Al-Imam Mahdi alaihi salam zai zo wurin, Al-Imam Hussein alaihi salam zai zo wurin, kuna ji na sosai, Al-Imam Ali alaihi salam zai zo wurin, Az-Zahra alaihi salam za ta zo wurin, manzon Allah zai zo wurin, Allah dama yana nan. Wannan yana karanta muku waƙoƙin Mustafa ne a wasu wurare ku ji, dama shi Allah tuntun yana nan. A wannan daren na Asabar aka sa mutane suka dinga baro garuruwansu suna yi ma gelle su tsinke. Ba haka ya faru ba? ‘Yar malama aka ruwaito da suna ta shelantawa a kafafe akan cewa kowa ya zo Zaria, kowa ya zo Zaria ya zo gyalle su. Wasu daga cikinsu ɗan ai tun a wajen gari aka harbe su. Na yarda akan cewa zai yiwu wasu ne suka yi amfani da kuskuren 'yan uwa da suka tare kowas a gaban Husainiya, shi yasa aka je gidan malam. Wasu suna so su huce haushi, sun samu dama. Na yadda zai yiwu. Na faɗi a jawabin da ran Alhamis, kuma na faɗi a JCI. To amma abinda inda matsalan take yin tamashkuli, inda al'amarin yake yin tamashkuli shine inda suka fada cikin wannan tarkon. In wani yana so ya huce haushi a kanku, saboda haka aka ce a je gyalle su, a cordon and search, cewa malam na da makamai. To me yasa suka fada cikin tarkon? Ba dirasa, su a Yemen ba su yin dirasa, ba su yi, ba su da think tank, ba su da experts, ba su da analysts. Eh? To shine suka dinga yaƙi tare da sojojin. Kuma wannan wai ba a so a faɗi, ba haka ba ne wai ya faru. Kare titi laifi ne, amma sakamakon shi ba shine abin da aka yi musu ba. Wannan ma ba sabon ra'ayi ba ne namu. Tunda su kan sojojin sun ce ne sun yi shooting their way through yan uwan. To, akwai jawabin da na yi, kila in sa muku, kila in ce muku da Allah ku je ku saurare shi, minti 50 ne, ranar Alhamis ɗin, kwana 3 bayan Litinin, bayan an kama malam.
Abin da na faɗi a cikin wannan jawabin gaba ɗaya har zuwa yanzu a cikin shi muke kewayawa, ba mu ba wani abin da ya saba da abin da yake cikin wannan jawabin. Ina so mutane su saurari, ko kuma ku sake samu mutane, ku sake sawa wannan minti 50 nan bai da yawa. Ni ma a dan in kilin nan sa muku wani ɓangare na jawabin don tunawa, saboda su tabbata akan cewa wannan abin da ya faru waƙi ne ya faru, ba khayal ba ne, ba wahami ba ne, ba ƙage ba ne, ba ƙarya ba ne. Shi wannan Ibrahim Usman ɗin yana rubutun aka harbe shi, zan ya ba da report ɗin ƙarshe. Kun lura, kun tana sosai? Kuma duniya tana saurare kuma tana gani ya jama'a. Duniya yau shi kan shi Sheikh ɗin ya faɗi cewa duniya yau ita ba duniya kai ƙarya ba ce. Yana cewa abin da aka yi musu a Abuja mutane suna ɗauka a kyamarorinsu. To ai haka ne, ba haka ba ne? Wannan waƙiyar duk duniya an ganta, an santa kuma inda ta faru. Ya rubuta rahoton shi na ƙarshe kenan zai update, sai aka harbe shi. Bai ba ƙara ganin wani report daga wurin shi, da kwamfutan shi a hannun shi duk suna nan a gidan suna ganin a imma alaihim salam za su zo. Wannan gidan ya fi ƙarfin a iya fasa shi, ko a iya sa mashi wuta, ko a iya shiga. Guda nawa ne daga cikinsu suka fara tuhuma Allah da a'imma a rannan da suka ga abin ya yi tsanani? Kun lura? To wannan kenan. Sannan bayan wannan ya jama'a, wa'anda suke tare da malam a ran da aka kama shi don sun yi firarraki da Almizan da kuma wasu kafafe, kuma dukkansu suna nan sajjale. Na san kun karanta, kuma ni ma na karanta da yawa daga cikinsu. Kun tuna su? Akwai Suhaila, akwai Badiya ko da ɗayar ‘ya'yan Malam Abubakar Malumfashi marigayi Allah ya ji kanshi, akwai Zainab. Su wurin su shida ne, da ita Malama Zinadin da yaran guda uku da shi Sheik ɗin. To wayannan mutanen sun yi maganganu, kuma maganganun they are documented. To ga baki ɗayan sai a zo a ce to maganganun nasu ƙarya ne, duka ƙarya da yi suka yi kenan. Sai abin da Sheik ya faɗi. An lura? Zan ci gaba kuma zan gaya muku abubuwan da suka faɗi din. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Muhammad.